Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani dai, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kudu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kamar da kuke gani dai, har yanzu gama a cikin wannan jiha ta Kano, a inda muke ta kai ma manya-manya daga cikin jigajigan wannan gari ziyara. Mu kai gidan sarakan dawa, mu kai gidan malamai, ma'ana aramomi. To yau kuma gashi komon mu ta yi wani irin babban kamu, amma dai 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Mune maka barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu so mu san tare da wa muke.
Sunana Arma Ya'u Agwada, kwamandan rundunar tsaron sa-kai na arewacin Najeriya, kuma manajan daraktan kamfanin Agwada Search and Rescue Security Limited.
Na'am. To, babban magana, an ce wai ɗan sanda ya gawa soja ko? To ranka daɗe, tunda an yi magana tsaro, da farko kafin mu tafi kacokam akan cikin shirin, wane ne Arma Ya'u Agwada?
To, Arma Ya'u Agwada, wato ni mutumin jihar Kebbi ne. An haife ni a Zoro Emirate a 1988, kuma na fara karatu makaranta na a nan Kano. Na yi primary ina a nan Kano, na yi secondary da kuma high institution duk a nan Kano. So na tsinci kaina a cikin sabgogi na tsaro saboda yanayi na ƙasa da halin da muke ciki. So muka ga cewa ya kamata a ce kowane ɗan Najeriya yana da irin gudunmawar da zai iya ba wa ƙasarsa domin a samu a gudu tare a tsira tare. To shine mu ma muka wannan layin na tsaro. Muke ga muke ɗan iya ba da gudunmawa akan tare da taimakawa jami'an tsaro wajen ainihin yaƙi da 'yan ta'adda da sauran 'yan Boko Haram.
Arma Ya'u Agwada, idan aka ce tsaro kuma ya zama mutum ba ɗan marace irin kamar ta ɗan sanda ba ko soja, za ka ga mafi yawa wani ƙila farauta ce take jan ra'ayin shi, sai ga tunda ya san daji bari ya taimaka, kamar da ka ce kowa na iya taimakawa. Wani za ka ga ɗan tauri ne, sayu ya sha suka ratsa shi, ya ga bari ya taimaka. Wani kuma za ka ga a gidansu ya gada. Ya abin yake wurin Arma Ya'u Agwada?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, ni na gadi farauta gaba da baya. Ɗaya kenan. Na gadi ƙira, biyu kenan. Na gadi wanzanci, uku kenan. Na gadi noma. Saboda haka kaga duk In dai maganan tambaya ne aka zo wannan, ai magana kuma ya ƙare.
Bahaushe na cikakke. Gaskiya ne.
So wannan ya jawo har gobe har jibi mahaifina yana iya zuwa daji ya kwana 2, 3, 4, har sati ɗaya cikin daji. So kuma ni ma lokacin da ina ɗan ƙarami, kafin ma in fara karatu, ni ma na an ɗan jajje da ni, na yi kwana 2, 3, 4 cikin daji. Na san me ake nufi da daji. Yauwa, na san daji, na san sahara, na san sabara, na san kargo.
Na'am. Me ya jawo ake ce maka Arma Ya'u Agwada?
Eh to, magana Arma Ya'u Agwada babban magana ce, amma in briefly, saboda yanayi na irin magani da nake yawan gwaje-gwaje. Ina yawan gwaje-gwajen magani gaskiya, shi yasa na samu wannan suna na title Arma Ya'u Agwada.
Na'am, gwaje-gwaje, in ka ce gwaje-gwaje, kamar wurin fage kenan, in kuka haɗu irin abinku na mafarauta ko abinku na maƙera ko na wani abu ko ta wurin misali, shine kana yawan gwada abubuwa da suka bambanta daga ɗabi'a ta ɗan adam, shi sanya aka samu wannan Arma
Ƙwarai da gaske, ai maganan tauri magana ce kowace kowa ya san yan tauri su suna gwada abubuwa. To ni ina gwada bindiga a jikin mutum, ina gwadawa a jikin dabba. Saboda haka kaga babban magana ce. Ina ji a Najeriya gabaki ɗaya ban san wani mutum wanda za a zo ya ce ya tsayar da mutum a bashi bindiga AK-47 ya halbe shi ba in ba ni ba.
Babban magana.
Kowace irin bindiga ce aka ban zan harbi mutum, zan iya baka in ce a harbe ka, zan iya bayar.
Wuta maganin mawaɗaci. Ranka daɗe.
Saboda haka wannan shine asalin yanda na samu wannan sunan na Arma Eh, da na zo aka ce maganin bindiga ana, sai ka ji abin ya fara ɗaga wa mutane kai, a maganin bindiga ai babu, sai in ce to a gwada.
Arma Ya'u Agwada. La ilaha illallah.
To a me ake so a gwada, ko a dabba ko a mutum ko a ma menene.
Ko a mutum.
To da an gwada kuma shikenan, a gwada ya gwada magani shikenan. Wannan shine dalilin da yasa aka samu a sunan Arma Ya'u Agwada.
Me ya baka ƙarfin gwiwa kake ganin ya kamata ka shiga wannan aiki gadan-gadan na taimaka ma arewacin Najeriya? Gwamnati ce ta baka goron gayya ko kai ne kake kallon ya kamata ka taimaka tunda akwai ragon da zaka iya taka?
Ni gaskiya tun da na tashi a rayuwa na, tun da na tashi ina sha'awan harkan tsaro.
Ina sha'awan harkar security. So amma duk abin da Ubangiji ya kadarta maka, zaka iya zama, zaka iya zama. Na iya bakin ƙoƙarina a lokacin ina ƙarami in samu sport na in zama soja, Allah bai yi ba. So amma yanzu ina jiji ne nake kamar wani general ma.
La ilaha illallah.
Saboda duk inda aka ce zuga nake ja, sama da mutum 11,000 nake da su wanda suke iya bi bayana. So saboda haka kaga wane irin makami zaka kai a matsayin
Ko general ka kai na soja, iya inda
za ka ja wannan. Saboda haka ina jin kaina kaman dai gani nan gani nan. So saboda haka ina ji kaman bani da wani bambanci da wanda yake da ɗamara.
Soja a yanzu.
So in mun je daji ma, masu ɗamaran ma sai mun wuce gaba sannan za su zo su bi mu a baya. So alhamdulillah, ai wuri ya cika.
Gaskiya ne. To, Arma Gwada, an sani cewa duk wanda ya sa hannu a cikin harkar tsaro kullum yana cikin abu biyu. Na farko yana cikin nasara, na biyu yana cikin saɓaninta. Wani lokaci akan haɗu da abin tsoro, wani lokaci kuma akan haɗu da abin da yake mai sauƙi. A cikin nasarorin da ka samu, wace nasara ce zaka iya tunawa da har yanzu kana alfahari da wannan operation ɗin da kai, wanda lalle in ka tuna kana jin wannan yankin lalle ilahin Allah ya kawo masa tsaro kuma ta silarka?
Gaskiya alhamdulillah, wuraren da yawa. Amma To alhamdulillah, bari in ba da wuri biyu a gurguje.
Na misalin wuri biyu ko uku.
Na farko akwai jihar Niger.
Mina.
Jihar Niger, eh, Mina kenan. To ta ɓangaren Kwantagora. Wa'annan mutane sun dami ɓangaren Kwantagora wajen irin su Rijau, wajen Gulbin Boka, wajen su Bangi. So wannan gurin kusan mashin 500, 300, 400 suna iya fitowa su zo A lokaci ɗaya.
Lokaci guda. Kuma duka goyon uku uku.
Duka goyon uku, kuma kowanne da AK-47 da waɗanda suke ɗauke da roke-roke, RPG da PKT da sauransu.
La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna
Saboda haka wasu bindigogin ma ba za ka iya tantance sunansu ba. So saboda haka mun tsaya tsayin daka a gurin kusan shekara ɗaya da rabi muna fafatawa da su. Da taimakon Allah dai muka samu muka ci ƙarfinsu. Yau ga wajajen ana noma cikin kwanciyar hankali, ana bin hanya cikin salama kamar ba a yi ba. So wannan abu ne ya matuƙar bani sha'awa, na yi matuƙar jin daɗi da haka. Sai na ɓangare na biyu, kamar in ka kalli Birnin Gwari, Birnin Gwari ta ɓangaren yamma, jihar Kaduna kenan. Akwai daga Birnin Gwari, cikin garin Birnin Gwari, abin da ya ce wajen Sabon Layi, ta wajen Kakangi, ta wajen har zuwa tsallaken Gulbi, Galma da sauransu. Nan ma gurin takarda suka rubuta suka ce ba za a yi noma ba. Sun karɓi gonaki sama da 4,500, amma da izinin Allah sai da muka karɓo gonakin a hannun 'yan ta'adda. Kuma aka zo aka ci gaba da zaman lafiya, aka ci gaba da mu'amala, hanyoyi, kasuwanni suka ci gaba da ci. Wannan abin shi ma matuƙar bani sha'awa ƙwarai da gaske.
Na'am. Kai, babban magana. Armaya'u, kafin mu tai a ɓangaren kishiyar nasara, wato ƙalubale, ka yi magana RPG. Da maganin bindiga da RPG duk abu ɗaya ne, koko dai sirri ne kama babba ko wata magana ta daban? To ai na ji ka ce RPG, kuma RPG kamar na ji ka yi maganar rocket.
Rocket.
Shi kuma rocket na ga kaman ba kamar wani abu ne suke riƙewa mai kama da mashi, amma ba Yawwa, gurnet.
Gurnet. Rocket, waye, bomb. Duka wannan babu 'yan ta'addan Najeriya ba abin da ba sa riƙewa.
Yawwa, bomb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka fuskanta, wato ƙasarmu ta kai matakin da duk wani makami, nau'in makami wanda jami'in tsaro zai riƙe, in dai ba na wanda yake tare da a jikin mota ba ne, to babu wani makami wanda ya rage a ce 'yan ta'addanmu ba su riƙe ba. Kaga 'yan ta'addanmu sun fara riƙe AK-47, 49, suka dawo suna riƙe AA, bindigar da ake harba jirgi kenan.
La hawla wala
Suka dawo suna samun PKT, suka dawo suna samun grenade, rocket launcher, duk suna da shi wannan. Ka gane, GPMG, machine gun, duk suna da wannan bindigogin, ka gane ko? To ni abin da na san babu a gurin, sannan bomb suna hada local bomb wanda zai iya tada Yawa, wanda za a iya takawa ya tarwatsa mota, ya tarwatsa abubuwa da sauransu.
Irin na Bahaushe.
So har yanzu dai abin da nake gani ba samu ba shi kamar ɓangaren bomb, ba samu irin bomb type ba Da kuma ainihin bomb wanda za a yi amfani da shi ta fasahar zamani, wanda za a je a jefa ko a zo a makala shi ya tashi, bomb time kenan, idan ya ringa yin reading in time yayi ya tashi.
Original ba.
Duk irin wannan ba su da shi, local suke haɗawa. So sai kuma irin su manyan bindigogi, irin su artillery, irin su 40 barrel, irin su wannan BMP. Kaga duk wannan motoci ne, ba za su iya mallaka su ba, ba su same su ba gaskiya. Amma bayan wannan ban san wani abu da ba su da shi ba. So wayannan mutane suna da matuƙar haɗari sosai, amma kuma ita addu'a ita take maganin komai, babu wani abu da baya da magani.
Har ma in aka ce nasara akwai kishiyar nasara, ƙalubale. Akwai wata daba da aka taɓa baka labari zaka tunkare ta ka ji gaban ka ya faɗi, hankalinka ya tashi, haka kasa zuwa, a cikin dabobin da ka faɗa da su?
Ta gaskiya babu.
Ba zan ɓoye maka ba, babu. Amma dai iya abu ɗaya na sani. Ba wai daba ba, mashin 100, mashin 83 sun zagaye mu, mu bakwai.
La haula, mutum bakwai.
Mu bakwai. Ba zan manta ba, wannan abu ya faru a jihar Neja, a wani gari da ake kira Fando Gari. Ina kwance ina bacci aka kira ni aka ce ga barayi nan sun zo sun tattara shanun wani ƙauyuka Shamin Bo, sun kwashi mutane kusan 40. Aka ce saboda haka mu bi su ne. Sauri na haɗa na engaging yara, aka ce sojoji ma sun bi. To muna bi, muna bi, muna bi. Ranar Juma'a ne, ba zan taɓa mantawa ba. Muna bi, muna bi, muna ganin suna watsar da kaya, sai muke cewa ai suna shan wahala a hannun sojoji. Ashe kawai dama an haɗa plan ne mu ma mu je a kashe mu.
Tako ne.
Sai da muka je wani gari ana kiran shi Kawon Malawai. Muna zuwa wannan garin sai na ga baki kirin mutane, baki kirin. Na ce wancan fa ai ina gaya ma kawai. Sai wani tsoho yana zaune a gurin bai iya tashi, yake ce mana ai barayi ne, ba mutanen mu ba ne. Kafin ka ce me, suka yi mana kwaba, suka yi ta ba mu wuta, suka yi ta ba mu wuta. Ni ma da na ga abin yayi yawa, na ce duk wanda muka tafi da su kar wanda ya harbi. Ni kadai nake da bindiga wacce za ta iya tashi 30, duk ragowar ma pump action ne. Haka dai Allah ya taimake mu, da taimakon Allah muka samu muka taho. Muna tafiya suna harbi, suna harbi.
Ta kuka fito daga
Kafin mu zo wani gurin rafi, akwai ruwa a gurin, ashe sun zuba mana wajen mutum 40 a ƙasa, su ma suka fara harbi. To mun shiga cikin ruwan mun fita, su kuma duk wanda ya zo ya saka mashin ɗin shi a ciki sai ya mutu.
Wato salo dai suka muku na sun shirya mu abin sosai, Allah ya
Sun shirya, suna takabbara za su kashe kafirai. Allah ya taimake mu, bayan mun tsallake rafin mun kamar minti 15 sai suka fito cikin rafin suka aje PKT suka yi ta harbi, muna jin su. To wannan abin ni shine abin da zan ce wai na taɓa jin shi a raina wanda ya tsaya man, ba kuma wai ya ta man da ko kuma ya hana in yi ba. A ni dalilin da yasa ban yi wani abu ba a gurin, ko kuma yaran da nake tare da su ba su da makaman da ya kamata a ce masu kyau wanda za mu iya tunkara su. Amma na gaya musu duk wanda ya tsaya a hanya to a harbe shi, amma wanda ba a kan hanya ba dan suna harbin mu, to ku ƙyale su ci gaba da harbin mu, kuma za mu wuce da izinin Allah.
Jamilu Baushe sunana, dan autan mahalba na garin Katsina. In yanzu kuka lalaba mu a Jamilun Kuli TV za ku tozali da abubuwan da muke ɗora Armaya'u ta ɓangaren gwamnati. Wani irin tallafi kake samu daga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha game da wannan aiki da kake yi? To kuma me kiran ka ga gwamnati, tunda yanzu gashi ka ce wannan jarumtar da kai, ina mai tabbatar maka da cewa ko a ɗan mara ba kowa zai iya yin wannan jarumtar ba, saboda ba ƙaramar hitina ba ce a ce mutum 80 sun zagaye ka, rai bakwai, mutum 80. Ban taɓa jin haka ba tun da nake sai yau. Mashin 80, in kai counting mutanen wa duk mashin ɗaya mutum uku ne sama.
Duk mashin ɗaya mutum uku, kuma kowane mutum yana da bindiga. Wannan duk ba abin mamaki ba.
Ka san duk wanda Allah ya ƙetar daga wannan haɗarin, to ana kyauta zaton cewa kila bai cikin matattun wannan shekara.
To ni dai shi yasa ban taɓa ji ba. Mun yi faɗa da Dogo Gyaɗe a wani gari da ake kira Kuci da azumin mu.
A bakin ku.
Tun ƙarfe da azumin mu tun ƙarfe 4 na yamma muke faɗa da shi. Ba mu buɗe baki ba, dare ya zo. Ka fuskance ni? Dare ya ƙare, garin Allah ya waye, ba mu yi sahur ba. Muna faɗa da shi. Wato wani sai ya mamaki ya ce to ya za a yi a ce wani irin makami ne muke da shi, ko kuma wani irin makami ake da za a ce a kwana ana faɗa da shi? A ni tun da a cikin 'yan ta'addan da suke ta'addanci a arewacin Najeriya ban taɓa ganin wani ɗan ta'adda wanda ya san faɗa, ya san lugga faɗa ba, kuma ko jami'an tsaro sun sani, kamar Dogo Gyaɗe.
Dogo Gide.
Kaga na farko.
Ko shi Dogo Gide nan an cinye shi ko yana raye?
Yana nan. Shi ai ba dan social media ba ne.
Amma kai dan bala'i.
Kaga inda zaka gane cewa mugu intelligent ne, ba dan social media ba.
intelligent ne. Ai ni ban taɓa ganin wasu shi ma.
To ka gani, amma mu mun san shi kuma ya san mu. Ka fuskanta?
To shi In ya jagoran command, in ya jawo, ya ake ce mata, in ya jawo zuga yana tsayawa ai waɗanda shi ko dai?
Yana tsayawa ba, ai babu ma a cikin yan ta'adda babu mai iya tsaya ai faɗa gaba da gaba kamar shi.
Wato kwamandan dai ne kenan na gaske.
Kai, Bello Turji fa ya fi Bello Turji makamai, baran gaya maka.
Duk wannan duk wannan yaran da ke kewaye Bello Turji.
abin da ya duk Shirme ne. Ai yaran Dogo Gide ina gaya maka kaman soja ne, kaman sojoji ne a ce kuma cikin sojojin akwai ga special force, ka gane?
Kamar soja mai hula. Kamar soja mai jan hula.
Yawwa, wanda za a ba su wani special training na musamman. To haka yaran Dogo Gide suke. Su masu zafi ne. Shi yasa shi Dogo Gide baya zuwa, ba safa yake zuwa ya tara hanya ko ya kai hari har a'a, shi direct to the point, abinda zai ya taba gwamnati, ya taba ruhin gwamnati, shi yake yi.
Shi kawai shi ita
Yawa, ya je ya samu mutane ko 'yan makaranta ko waye waye, ya je ya Kwasa wanda dole sai an yi magana, gwamnati, hankalin gwamnati sai ya tashi. So saboda haka Dogo Gide ya zo ya same mu a wannan garin na Kuci, mun yi meeting. Kawai muna zuwa aka ce ga babura nan sun biyo ni. Ana kira na a waya, kafin in sauke waya kawai sai na ji harbi duk sun zagaye gari. Ashe Dogo Gide ne. To yaran mu mun yi engaging ta wajen makarantar Kuci, sai mashin shida suka biyo ta wurin, sai muka buge su. Da muka buge su muka kwashe ke baburan. To ya ji zafi. To har ya tafi sai ake gaya mishi fa mun fa buge yaran shi guda mashin biyar. To sai ya dawo. Da ya dawo aka buga, aka buga, aka buga. Wato inda nake gaya mana, da an buga faɗa an yi kamar awa 1 ana faɗa, sai kawai ya gudu, sai ya ja zugar sai ya gudu. Kuna tunanin ya gudu, kuna nan kuna jan wanda aka buga ko wanda ya samu injury da sauransu. Irin awa 1 da rabi ko awa 2 kawai sai dai ka ji ya sake, sai ka ji babura didididi ya ƙara dawowa.
Wato ya san salon faɗa.
Wato haka yi muna. Wallahi har garin Allah ya waye muna faɗa da shi har ƙarfe 8 Har ƙarfe 8 na safe muna faɗa da shi.
na safe.
To Allah dai da taimakonsa, akwai wani ɗan sanda da aka kai, an kai shi kwanan shi 2, ya kashe shi a wurin, ya kuma kashe mutum biyu, mace ɗaya, yara guda biyu, kaga huɗu kenan. So bayan wannan dai sai wanda suka ɗan samu injury, mutanen gari, wasu ma gudu suka yi suka je can suka samu harsashi ya ci karo da su, ba ma wurin faɗan ba.
Kenan yanzu in na fahimci ka, shi Dogo Gide an kashe shi?
Yana nan da ransa.
Ok, na nan da rai.
Yana nan da ransa.
So shi ɗan sandan shine aka kashe wa'anda suka
Ɗan sandan ne sabo wanda aka kai aka kashe, da kuma tare da mutane guda uku. So da taimakon Allah, bayan mun karɓa baburan, sai sarkin garin sai suka kira shi. Ɓarayin fa suka kira shi, Dogogen suka kira sarkin garin, suka ce masa, to an yi mana ɓanna garinka, to mu ma mun zo mun kwashe mutane. Akwai an kawo amarya da amaryar da an kawo amarya da suka kwashe wajen mutum 43 suka kwasa. Akwai yaro namu Kutar, na kira wayan shi aka ce ai an tafi da shi, na ce ƙarya ne. Can zuwa an jima ana kira wayan shi, sai na ga busy, sai na ga ya kira ni, ya ce an tafi da shi, ya gudu. Ya gudu. To shine sai yake gaya mana lalle sun kwashi mutane 44 har shi, amma yanzu shi kan ya gudu.
Saura 43.
Saura 43. Suka kira waya suke ga ma sarki gar cewa lalle lalle idan ba a dawo musu da baburan da muka karɓa ba, yara kan mun kashe, in ba a dawo musu da baburan nan ba, duk sai sun kashe wayannan mutanen. Sarki ya kira ni ya ce rufa mai asiri. Na ce to in dai na baka babura, magana aiki ya tashi, ni zan tafi.
Shikenan.
Ya ce in bashi, na bashi babura, na wuce Mina. Ina wucewa Mina suka yi report, aka kawo musu mobile 63. Kashe gari Dogo Gide ya dawo wurin, kuma ya san cewa an mobile Na gaya maka Dogo Gide fa aka ce ma fa in fa ya ce zai je sai ya je fa.
Ba a kawo mobile ɗin.
Da ya zo wurin ya samu mobile su 60 da wani abu, suka buga faɗa da mobile suka kashe mishi yara 25, shi kuma ya kashe mobile uku, sannan ya gudu.
Mobile ya 20 da suka kashe mai.
Suka kashe mai yara 25, sannan shi kuma ya kashe mobile uku, sannan ya gudu. Da ya gudu, to shine sai aka zo kuma aka kwashe mobile ɗin, garin ma sai ya watse gaba ɗaya. A wannan lokacin ana zuwa aka kwashe mobile, garin ɗin ya watse. So saboda haka Dogo Gide ma ni bai tsorata ni ba, ballantana wani Bello Turji.
Me yake baka ƙarfin gwiwa kake ganin kana aika ma Bello Turji da hannu? Da hannu ba duk waɗannan weapons ɗin da ke zagaye da shi.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ji kana yawan sha alwashin cewa kai inda a ce za a bari a zube ban ƙwarya, to da hannu ka alƙawalin da hannu za ka sha ka kusa na alƙawalin ko ka sabka.
Ni ai kana ji, wallahi ina kai ban ma son yawan surutu. Ni na fi so kawai a ƙure ne.
Wato faɗa faɗa ba yi ne ba.
Na fi so a ƙure Ba na so kawai ana kaga ina cewa ko gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ko gwamnati ta local government, kai ko individual ne yaje yana iya ɗaukan nauyin kama Bello Turji ya man magana, wallahi billahi qudrati, da izinin Allah Bello Turji da hannu za mu kama shi.
Allah zai ƙara mai nama.
Babu wanda ya taba zuwa gidan shi sai ni, sai mu da muka shiga gidansa muka zauna wata ɗaya, wata 1 da kwana 5, ya gudu. Ai me yasa ya gudu? Na ƙona, na harba shanunsa, na ƙona duk abin da ya noma a wannan shekarar, na ƙona kuɗinsa, na duk na ɓata gidansa kwata-kwata.
Ya gudu ya bar gidan.
Ya gudu, ya gudu, ya tafi. So na ci a bari in bi shi, aka ce a so. Saboda haka kaga Bello Turji, ina rantse maka da Allah, da faɗuwar rana yau, in an ce in gwamnati ta bani dama a yau kafin rana ya ce, ni zan kamo Turji da hannu da izinin Allah. A bani dama a ƙure na kawai.
Baka tsammanin wannan gidan da ka san shi kila ta shigo ya canza gida?
To ai shi Bello Turji ba a ɓoye yake ba. Duk inda zai je ba inda zai guje mana ba, inda ba mu sani ba a cikin jihar Zamfara. Fa inda zai gudu, shi ɗan ƙasa ne. Saboda haka Bello Turji in ba Zamfara ba bai san ko ina ba. Daga Zamfara sai Sokoto fa yake zuwa.
A matsayinka na wanda ya gwagwarmaya, me kake tunani yake kake kallo a tunaninka ya ba Dogo Gide ƙwarin gwiwa baya social media? Tunda shi yanzu duk wanda ke da waya hannu Android ya san Bello Turji.
Amma shi Dogo Gide zaka ga kwata-kwata ba ruwan shi da media. A tunaninka me ya bashi wannan talent?
Ni na je gidan Dogo Gide lokacin da ya kama 'yan matan jihar Kebbi nan. Na magana da shi, na je gidansa kuma ba tare da cewa an san ni ko waye ba. Bello, wannan Dogo Gide yana da matsafa, matsafi ne na gasken gaske. Bakin masallaci ne a ƙofar gidansa, duk wanda ya je gidan Bello Dogo Gide ya sani. Tun daga fentin har fankoki har komai baki ne.
Baki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So saboda haka shi yana ɓoye kansa gaskiya. Saboda me? Saboda ya san in dai har zai ci gaba da fitowa da kansa, to gaskiya komai zai iya faruwa. So saboda haka shi yasa yake ɓoye kansa. Eh, baya, kaga shi baya zuwa cikin gari, ko nawa zaka bashi ba zai zo.
Shi yana da cikin daji zaman
shi. Ya fi so a bar shi a dajin nan ya zauna. Sannan in faɗa ya taso, baya tura yara ya ce ku tafi, shine zai ja gaba a tafi.
Kaga aikin hankali.
Yawwa. Sannan baya zuwa ya tsokani jami'an tsaro faɗa, ya je kai masa hari a barak. A'a, sai dai in su suka zo suka kwanta mishi, to wannan kan za a tsaya a yi faɗa, ko kuma su suka je inda yake. Wannan halin Dogo Gide kenan. Yana wannan cikin dajin na wajen Sangeko, a ta nan gidansa yake, cikin National Park ɗinan na National Kamuk Park, a nan gidansa yake wajen Sangeko. So saboda haka Dogo Gide yara ba wai yana da zugan yara bane, a yana da makamai, Yana da masu yin, ko me za a yi faru za su tsaya su yi faɗa.
masu yin kawai gare shi.
Amma shi wannan ai kare ne, ai akwai gudu, zabo ne.
Wai duk hitan nan da yake yi.
Ina gaya maka, sai da kafin ya gudu sai da ya kwana 3 cikin dutse sannan ya samu hanyar da ya gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk yaran shi sai da muka kakkaɓe.
Yanzu Armaya'u, ana kallon wasu ɓangarori daga cikin garuruwanmu na Katsina akan yi sulhu tsakanin ɓarayi da mutanen gari. Me ka fahimta da wannan sulhu a matsayinka na wanda yake gogagge a wannan sabga ta tsaro?
To fa. To ai maganan sulhu, duk wanda ka ji ya kawo wani maganan sulhu da wannan bandit ko wannan, ai dan ai baya da ilimi. Na farko baya da ilimin addini, na biyu baya da ilimin Security.
zamani. Security, na'am.
Yawa, ka san ilimin security daban, ilimin addini daban.
Daban, na'am.
To duk wanda ka ji ya ce a yi sulhu da wannan yan ta'adda, to baya da wannan ilimoma guda biyu. Domin kuwa duk wanda ka ji ya zo yana matsayin musulmi yana kawo maka cewa wai a sulhu khair, ba a kashe uwar shi bane ba.
Wannan gaskiya ne.
Eh?
Wannan gaskiya
Duk wanda aka kashe uwar shi ba zai zo ya ce a sulhu khair ba. Ba haka annabi yake nufi ba.
bai ma gano ayar.
A rashin gane karatun ne kawai. Ka gane tsantsan jahilci kenan. So akwai kuma dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya na ta faɗa guda 11 waɗanda suke cewa in za a yi rehabilitation ɗin ɗan ta'adda. Ka san ƙarewar lalaci da gwamnati, Majalisar Ɗinkin Duniya ita da ta ce ta yarda a yi rehabilitation ɗin shi, amma ma me amma bi dokokin, in an bi wallahi za a zauna lafiya, amma ba za a bi ba. Kaga doka ta 10 ta ce idan za a yi rehabilitation ɗin ɗan ta'adda, za a yi sulhu da shi fa. Kana ji ko? Aka ce sai ya yi surrendering and arms and ammunition. A da Allah da Annabi, duk inda ake yin wannan sulhu da su, ka taɓa ganin sun bada makamansu da bullet ɗinsu?
A ba su ba da wallahi.
To wannan fa doka ce, in dai har dokar za a bi, an ce sai an yi wannan, kuma sai an yi doka ta 11 ta ce a yi compensation. Wato ma'ana kafin misali ka zo ka fara cewa za ka biya wasu 'yan ta'adda, za ka yi sulhu da 'yan ta'adda in gwamnati ce, to waɗannan mutane akwai wanda aka kashe mai uwa, ka je ka neme shi ka biya shi diyan uban da aka kashe masa a matsayinka na gwamnati. An san ba a iya dawowa da ran mutum, amma ana biyan compensation wanda zai rage masa raɗaɗi.
Raɗaɗin.
Amfanin hakan, hujjar ita ce idan aka zo aka baka wani abu, to shi ɗan ta'addan bayan an yi sulhu da shi an ƙwace makamansa, sai aka ce ya zo ya zauna kusa da kai, to ai saboda abin da aka baka na rage raɗaɗi, ai zaka ɗan ji ka ɗan samu salama.
Ka samu sauƙi.
Amma sai ka ga cewa ba a baka komai ba, kuma an dawo da shi cikin gari an ajiye shi ma har ana ba shi convoy.
Ya yi ɓanna kuma ya zama hika gata.
To mu muka hana Bello Turji fa zama cikin garin Gusau a lokacin Matawalle. An riga an ba shi peace ambassador. Wai shine shugaban zaman lafiya na abin nan. Muka ce wallahi ba zai yiwu ba. Inda ya zo ga 'yan gudun hijira wayanda Bello Turji ya kashe musu iyaye sama da mutum 500 a cikin Sokoto da Zamfara, kuma a kawo Turji a bashi gida yana hawan Hilux ana mai escort, ƙarya ne, sai dai in ba ma raye. Ko ba ma nan akwai 'yan bayan mu wanda ba za su
Ko ba ku nan kun gina baya da kila.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka mu ba mu yarda da wannan maganan sulhu. Mu mun san duk wanda suka kawo wannan maganan sulhu son zuciya ne, wato ba a taɓa su ko kuma suna da wani personal interest nasu. Saboda haka a gaskiya a doka ma babu wata gwamnati da za ta yi sulhu da 'yan ta'addan da suke kashe mutane, suke yanka mutane, suke kama mutane, suke ɗaurewa. Bari in gaya maka, duk duniyan nan rankatakaf babu wata ƙasa a duniya gabaki ɗaya da za a ringa yawa abin da ake wa 'yan ta'adda a Najeriya. Daga 2025 zuwa 2026 ɗin nan, Ina gaya maka, wata 12 an karɓi kuɗin ransom. Ransom a Najeriya, abin da aka karɓa tiriliyan 2 da miliyan 200 da hayaniya. Ka fuskanta? An kashe mutane 612,773. Waɗanda suke hannunsu sama da mutum 200,000 da wani abu suke hannunsu a yanzu wanda ba a karɓa ba. Ka gaya mani, kuma a haka ake lallaba su, a haka ake kira wasu a yi meeting da su, a haka wasu shugabannin ƙananan hukumomi suke zuwa su yi hotuna da su. Duk duniya a ina za a yi wannan? Wannan report ɗin da ka ji na baka, an same shi ne daga hukumar bada wannan hukumar ƙididdiga ta ƙasa, ita ce ta fitar da wannan rahoton fa. Ka gane ko? Ba wai labari bane, ba an wurin ka bane. No, a wata jarida ce ta samu wannan report ɗin daga hukuma ta ƙididdiga ta ƙasa ta Najeriya. So mu kuma a ilimi an gaya mana cewa wannan abu, mu kuma sai muka kalle shi a fuskar ilimi cewa to tunda an ce an kashe mana mutane 600,000, an ba da kuɗin fansa tiriliyan 2 da dubu da miliyan da biliyan 200, to mu a ilmance, ba a normal mutum ba, a ilimin tsaron da aka koya mana, muna kallon sa tripling ne, saboda an ce no reported cases is triply non reported cases. Wato ma'ana, ka gane ko, shi abin da gwamnati ta fita aka fitar da shi a reported cases, to wanda ba a fitar ba yana linkawa sau uku. To saboda haka mu a haka za mu yarda a ce a yi wani sulhu da 'yan ta'adda? Ƙarya ne. Yanzu a nan Jibiya akwai wani ana ce mai Audu Lankai, haka na gan shi ya zo ya zaune ya barankosa, yanda kaga haka muna fira da ni ina haka ake magana da shi. In je 'yan jarida ta je gidan shi, ga sunan da kakin 'yan sanda a jikinsu da bindigogi, wai ana tambayar sa, wa'annan yaran ya kake ka ciyar da su? Gwamnati tana, ya ce babu, ya tsagi gwamnati, ya ce babu wata tsinanniyar gwamnatin da take taimaka mishi da kuɗin sa yake wannan kuɗin da yake karɓa na ransom yake wannan, kuma yana nan da gidansa da komai.
Tun da kaya magana kuɗin fansa, ya kake gani game da waɗanda suke ba da kuɗin fansa su amsa yawan su ci gaba da ba da ko
Ai babban kuskure, babban kuskure, babban, na san masu kallo na wasu ba za su fahimce ni ba, babban kuskure shine ba da kuɗin fansa. Na sha faɗa, na sha faɗa, the more ransom, the more kidnapping.
Amma
Yawan adadin biyan kuɗin fansar da ake bayarwa, yawan adadin kidnapping ɗin da ake
Har ba ban katsi mashinka ba, ka ce duk wanda ya ce a sulhu khair, to don ba a kashe uwar shi bane.
Kwarai da
Ni kuma ganin nake in aka duk wanda bai ba da kuɗin fansa ba, kamar dan ba a riƙe mai dan uwa bane, amma abin yake
To ni in ka ce haka ne, an kama yaro na. Yana Birnin To ai an kira ni a waya, ai sun kira ni a waya suka ce a ba su kuɗin fansa.
To amma ya gudu.
Na ce kutumar ubansa, na zagi uwarsu, na ce kuma ba za a bayar, kuma ba a bayar ba. Ai abin da nake so in nuna maka, wani kaman zai iya, kaman yanda kace, zai ce saboda ba a kama nawa ba. Wallahi ni ko kai ko mahaifina aka kama a ƙarshe kenan, wallahi ba zan biya kuɗin fansa ba, dan ni ba zan taɓa taimakawa ɗan ta'adda ba, dan na san in ya mutu a can yayi shahada, kuma kwanan shi ya ƙare, kuma ko na ba da kuɗin fansa wallahi zai mutu, ko ban ba da ba zai mutu. Mutane nawa ne aka biya kuɗin fansa? Na farko, bari ka ji dalilai na. Na farko, mutane, ina da crime statistics na mutanen da aka biya kuɗin fansa suka mutu, aka kashe su a wurin. Ina da crime statistics na mutanen da suka biya kuɗin fansa aka sako su, ana kawo su gida, ba a je da su gida ba, aka kai su asibiti, asibiti suka mutu. Ina da crime statistics na waɗanda aka biya kuɗin fansa, an zo da su gida kuma suka kwanta rashin lafiya, ba su miƙe ba, suka mutu. To me ka gaya mani, menene amfanin biyan kuɗin fansa? Wannan kuɗin fansan fa da shi suke sayan bindigogi, da shi suke sayan babura, da shi suke sayan bayanan sirri. Wato in ka ɗauki kuɗi miliyan 1 ka ba su, ka taimaka musu su je su siyo, a ciki za su siyo bullet, a ciki za su siyo bayanan sirrin da za su je su ɗauko ni, a ciki za su yi duk abin da suke buƙata. Kai ma ka taimaka wajen rushe ƙasa. Saboda haka mu ba ma goyon bayan cewa a biya kuɗin fansa, amma idan mun ce kar a biya kuɗin fansa, mu sai a duba me muke yi. A kuma in mun ce gwamnati kar ta biya kuɗin fansa, to fa ba shiru za a yi ba, dole a ɗauki mataki na gaba. Wato idan mutum ya ɗauko fura zai sha, in ka ce kar ka sha furan nan, to ka ɗauko abin da ya fi fura ka bashi.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ba wai hujjar mu kai tsaye kaɗai ta kar a biya kuɗin fansa ba ya isa. A'a, mu ma an ce ba za a biya kuɗin fansa ba, a zo a tambaye mu me za a yi, sai mu faɗi yadda za a yi. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Armaya'u, a ƙarshe, ko in ce abu na biyun ƙarshe, wani kira gare ka ga al'umman arewacin Najeriya, kuma wani kira gare ka ga gwamnatin Najeriya, musamman arewacin Najeriya, musamman manyan ƙasa, ma'ana 'yan majalisu masu wakiltar wuraren da wannan matsaloli suke haɗuwa, wani kira gare ka gare su?
To, da farko dai kira na ga talakawan Najeriya ga baki ɗaya shine duk mutumin da aka tare shi a hanya za a kama shi, za a yi kidnapping ɗin shi, kar ya je.
Ka ji aikin hankali, Allah saka da alheri. Abu na farko kenan.
Na farko kenan. Sannan mutanen Najeriya waɗanda suke ƙauyuka, waɗanda banda suka ce kar su je gona, kar su yi noma, su nemi makamai su ringa zuwa da su gona.
Duk wanda za a yi.
A yi ta ta ƙare. Saboda ƙasa ta Allah ce, ba ta kowa ba.
Kuma rai na hannun Allah.
Kuma rai a hannun Allah yake, ba a hannun kowa ba. Ba wanda ya isa ya kashe ka sai lokacin ka yayi. A fito a fafata kawai.
Armaya'u, na ce abu na ƙarshe, haƙuri in muka tambaya dan Allah. Ka motsa mana wata hira da muka taɓa yi da wani, ya ce wai waɗannan mutanen duk garin da suka san in suka je 'yan garin za su tsaya a yi faɗa, ko da za a ci nasara kansu, suna tsoron shiga wannan garin. Haka ne ko akwai?
Ai wannan ya wuce labari. Haka ɗin ne.
Yanzu haka a cikin Zamfara mutuwa. In dai suka san in suka je za a tsaya a yi wankin wanda su.
Wai yanzu ba sa tsoron mutuwa, yanzu aka kashe musu mutum 62 tare da haɗin gwiwar sojoji da 'yan sanda da mutanenmu a nan Tsafe suka gudu, ragowar suka gudu. Nesa mutum 65 aka kashe musu.
Da sai tsaya a yi ta ƙare.
Sai su tsaya a yi ta ƙare. Ai matsorata ne su ma. Saboda haka ko a mota kake tafiya, 'yan Najeriya kuna ba ku shawara kyauta, ko a mota kuke tafiya aka tare ku wasu 'yan iska 'yan shekara 13, jikokinku ko 'ya'yanku ko jikokinku suka ce mu je, ku ce ba za ku je ba. In kana da wani abun ka samu sa'a ka murɗe shi, ka ƙwace bindiga, ka harbe shi ko kuma ka harbe su. Duk ana yin irin wannan. Saboda haka ce samu ke kira mutane da su je su koyi abubuwa da yawa, su koyi training, su koyi abubuwa yanda za ka yi ka buge ɗan ta'adda. Yaran fa ba su ci shekara 17 bakwai ba za su zo su tattara ku, kuma yan bindigogin hannunsu ba su ci kaza, kawai su tattara ku.
Amma baka ganin za a ce Arma yana ba da shawara mutane su koyi bindiga ne ko koyi abin yake?
To ai ba ne na fara ma cewa ba ni, ai ba cewa ma ni mutane su koyi bindiga ba. Ai gwamnati ma, gwamnatin da gwamnatoci da yawa sun ce mutane ma su fito su kare
Arma, akwai wani labari.
Kare kai ai ba laifi ba.
Arma, akwai wani labari. Eh to gaskiya dama ai Allah ya ce wa adulahum mastada'atin min quwwatin ko wa fusa min ribadil kaili, kamar ka ce Allah saboda mace turhibuna bihi aduwallahi.
To lalle ni ina gaya maka, da ni da ire-ire na da duk wanda yake tare da ni, barawo bai isa ya ɗauke mu ba wallahi.
Abu na ƙarshe, akwai wani labari da nake so in baka. Wani gari suka shiga, wani mutum ne da muke zuwa cefane wurin shi bako da yake ba mu labari. Wannan mata, idan mata ta ce Armaya'u, ka san duk duniya ba abin da mace ta ƙi jini kamar kai mata kishiya, to har abada ba zan mata kishiya ba sai in ta mutu.
Gaskiya ne.
Zowa aka yi a garin, aka tattara mutanen garin gaba ɗaya, aka shiga, a shiga nan gida a ɗauko, a shiga nan gida a ɗauko, aka shiga da ita da mijinta da sauran kishiyoyinta guda biyu. Aka to daga ita sai ɗaurin gaba aka fito da ita. Aka yi ta tafiya, da aka yi tafiya kamar misali daga nan ka ce kamar a hitar Ring Road ɗin nan, to sai ta gaji kawai, sai ta ce a tsaya. Sai shugaban tahiya komanda ya ce ya aka yi? Ta ce ita gaskiya ta gaji. Sai ya fara zaginta, ta ce to ta rantse da Allah daga nan ta ɗaya ba za ta ƙara ba, sai da duk abin da zai mata ya mata. Ai kisa ne, ko an je san kashe ta, ya kashe ta nan wurin. Wai ka san abin da zai baka mamaki? Sai ya ce a mata bulala 12, in tana iya gane gida ta koma gida. Mutum wai aka tai da shi, kana ganin wannan in ɗiya ta ce in ta dawo ya sake ta ba.
To saboda haka shi yasa nace ni ina ba da shawara. Wato goya masu baya da sun zo sun yi harbi su ce ku tafi, ku tafi, kuskure ne.
Gaskiya ne.
Za ka ga mafi yawanci su wani in ka riƙe shi ka murɗe shi ma za ka iya ɓalla shi. Kawai saboda kawai yana da power, yana riƙe da bindiga.
Yana da bindiga.
To To irin wannan abubuwan duk sun sha faruwa.
Ciki da mugunta, Allah kare mu.
Akwai wani dan uwanmu zai tafi Kebbi, a nan hanyar Zamfara suka zo za su ɗauke shi, motar shi ta lalace. Wallahi nake gaya ma, ya ƙi tafiya, ya murɗa guda, ya karɓi bindiga, ya harba mutum biyu.
Aikin hankali kaza aikin Allah saka
To shi babban damuwan a jininsa ma ya hau, kuma shi ya mutu bayan ya kashe su.
Ya Allah.
Wallahi gawar shi dai sai da aka kira wani uwan shi brigadier sannan aka ba da gawar shi, saboda sojoji sun ce ba su yarda ba, shi jami'in tsaro ne. Shi yasa dan ka ga dan ka koyi bindiga ba laifi ba ne ba, Dan ka kare kanka ne, ba wani abu ba ne ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma zaka iya taimaka ƙasashen da suka ci gaba. Yanzu ka kalle Ukraine, ƙasashen ƙungiyoyin sa kai ne suke taimaka mata wurin yaki. Akwai babban kwamandan su, wallahi ya fi gwamnati ƙarfin makamai.
La haula wala quwwata. Komandan dan sa kai.
Eh, kuma dan sa kai ne.
Ya fi gwamnatin shi yake bata, saboda ya yo ilimi, ya samu abubuwa da yawa, ya zo yana taimaka ma ƙasarsa. So saboda haka ba a cikin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ma, a constitution na Majalisar Ɗinkin Duniya ma, an fitar cewa an yadda da aka raba tsaron gida huɗu, sai aka ce kai ka ɗauki kashi biyu, ita gwamnati ta ɗauki kashi biyu. Ashe abun a tsare yake. Kaga kai a kashi biyu za ka ɗauki 25, wanda shine ake cewa human security. Wannan human security, yanzu ga hula a kanka saboda kariya, ba gwamna ne ya ce ka sa ba, ba shugaban ƙasa ya ce ka sa ba, ai rana ba zai dake ka ba a kanka. So in ka saka takalmi ka tafi, ba ruwan kowa da kai, ba ruwan gwamnati da kai. Amma baka saka ba kuma, in ka cutu kai ne. So kaga in ka saka, ka ba ka kan kariya. Wannan yana daga cikin human security. Community security, tun daga matakin unguwa, ni da kai mu haɗu mu ba unguwan mu tsaro, mu haɗu mu ba local government ɗin mu tsaro, mu ba garin mu tsaro, mu ba ƙasar mu tsaro. Ba laifi bane ba, a ilmance yake ai. Yauwa, saboda haka mutane su tashi su ba da gudunmawa wajen kare kansu da kuma taimakawa jami'an tsaro wajen kare ƙasa. In ƙasar mu ta zauna lafiya, mu ne. In muka bari ƙasar ta rushe, addini ma ba za mu iya yi ba. Yan siyasan ma da suke ganin suna da security, political sabotage, in ƙasar ta rushe, waye gwamna, waye shugaban ƙasa? Ka gane ai? So in ƙasa ta rushe, ba gwamna, ba shugaban ƙasa, ba kansila, ba talaka, ba mai kuɗi. So don Allah ina kira ga matasanmu, kowa ya fito ya tsaya tsayin daka a tunkaro wayannan 'yan ta'adda, a yaƙe su, ƙasa ta zauna lafiya, mu zo mu ci gaba da rayuwa a cikin salama. Gwamnati kuma yana kiranta, kiran da nake ga gwamnati guda ɗaya, da Allah ina ta roƙo kamar yadda na roƙo a baya. Ni Armaya'u a gwada, har yau har gobe ƙofa ta a buɗe take. In dai gwamnati ta yadda, zan kamo Turji a sati ɗaya. Kar a ƙara mani ko kwana ɗaya, a bani sati ɗaya, a kira ni, a zauna da ni, in faɗi abin da za a yi, a ban sati ɗaya, ni kuma zan zo da Turji a hannu, duk duniya kowa ya gani.
Ka ce wai banda gwamnati, ko ma wani ƙasar gumin ɗan kasuwa ko wani ƙasar gumin mai kuɗi da ke ganin zai iya.
Ko ma waye.
Buɗe take.
Ko ma waye.
Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Na sani cewa akwai maganganu, akwai dragging a comment section. To kuma shi Armaya'u gashi gwanin hidima ne, gwanin yawo ne. Yau dai Allah ya sa kuma mu ta kama shi. Ban sani ba, na san kila akwai maganganu da za su biyo bayan da na tabbata ga Allah wasu za su buƙaci a ƙara kawo Armaya'u. To shikenan, Armaya'u, muna maka fatan alkhairi, muna fata Allah ya sa wannan aiki da ake, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Allah Ubangiji kuma ya kawo kariya da kariyar shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ƙarshe ina baran maganin nan dai, amma wani ba za a gwada ba. Magana ta dan Allah, kai dai a gwada, amma ni ba za a gwada ba.
To ai gwara kai ka tabbatar din a gwada. Ni na yi alƙawari zan baka, amma za a gwada.
Ba za a gwada
ba. Tare da hukuma, ai kaga ba matsala.
To shi ke da Arma, muna godiya.
Assalamu
alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.